Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 3. Cikin nunin ƙyama Bultuwa na sosa cikin hancin da take faɗin. Kauman daga nan Hafsatu walle, ki bani wuri, kin ji ko? Yau da wannan ƙazamin jikin naki zaki zo har gaba naki ce zaki taɓa min abu? A kul ɗinki wallahi. Kuma idan na sake ganin kin zo wai da nufin ki kama min aiki na, sai ranki yayi mugun ɓaci saboda bana so. Na ce bana so, ehe. Bultuwa na faɗa cikin masifa da bala'i tana faman ɗaga jijiyar wuya kamar wacce aka zuba da kayan. Ce kuma Hafsatu ta tsaya tana mata kallon mamaki yadda take zazzaga mata jaraba. Lauratu ta sunkuyar da kai cikin takaicin ganin yadda ake yi musu wulakanci. Gashi ba damar tofawa tunda sun kasa kare kansu. Mai aya da ke riƙe da tukunya da alamar wankowa ta ce, "Ai kuwa dai gara ke kayanki, kar a goga miki cikin ato ke ma wata rana ke koyi 'ya'yanki. Yo abin nasa aikin ga kamar shafa aljanu ne. Yo to miji baya moruwa kuma an ce yayi ciki, gashi an haihe. Wannan lamari ai abin tsoro ne." Wata mata ita ma da ke gefe guda tana yi wa yarinyar ta tsifa. Gashin yarinyar jawur kamar an rina shi da jar ƙasa, ga uban ƙasa a kai. Amma jira ake a rufe mata a yi mata kitso ba tare da an wanke ba. Bultuwa, kin yi daidai wallahi tallahin Allah. Ƙara da kika ɗauke kayanki, ki yi abin ki hankali kwance. Banda kullum ma da ɗora wa mutum masifa, me kai ta fitowa yin ta yi? Da je ta ji da abin kunyar da ta kwaso mana. Mai aya ta faɗa tana gyara cinyarta da zanin ya kusa yayewa daga jikinta. Jin maganganun sun yi wa ne yasa Umma Hafsatu da Lauratu komawa cikin rumfarsu jiki ba ƙarfi. Zama suka yi akan mayafin Lauratu da ya zama musu kamar daban ƙasa a cikin ɗakin. Umma na kuka ƙasa-ƙasa ta kan Lauratu da ita ma hawayen take yi ta ce, "Lauratu, ki yi haƙuri, kuma ki yadda da cewa Hafsat ta Lado ce. Hafsat ɗan wanki ce Lauratu, kar ki biyo bakin mutanen nan saraba ku." Lauratu ta girgiza kai sannan ta ce, "Umma, riƙe na je na dawo yanzu nan." Karɓar da umman ta tana kallon Lauratu kamar za ta yi kuka. Cikin rawar murya dan a tunaninta ko zuciya Lauratun ta yi ta ce, "Ina za ki kuma da rana tsaka haka, Laure?" Cikin da son barin gidan ko za ta samu sassauci ta ce, "Umma, gidan mai unguwa za ni. Ana ba da tuwon sadaka, ni ma bari na je na karɓo mana." Tana faɗa haka ta fita bata jira cewa umman ba. Dan ba ta son su rasa tuwon, su zo ido ya daina fata. Maruf ko yana komawa cikin hotel ɗin da aka kama mai, ya cire kayan jikin shi tare da shigewa toilet. Wanka ya dinga yi, saboda shi a tunanin shi ya kwaso wannan warin da ya ji a gidan nan da suka je. Har zuwa lokacin warin bai ban masa cikin hancinsa ba. Sai da ya tabbata ya cuɗa ko ina na jikinsa sannan ya yi alwala ya fito. Jikin shi ɗaure da tawul. Hannun shi da small one ya ƙarasa jikin dressing mirror yana goge jikin shi. Mai ɗauke da kwantaccen gashi da yawa a ƙirjin shi da hannayen shi da ƙafafuwansa duka. Tsaki ya ta faman saki. Yana tuno yadda ya ga suna shiga ƙauyen daga manya har yara dukun-dukun da su, hanci tun majina. Sun yi fita-fita kamar suna birgima da jar ƙasa. Wanda suna hango mota kowa ya fara gudun shiga gida neman gurin ɓuya. Kamar sun ga ɓarayi ko masu garkuwa. Ya ji haushi sosai sai ka ce wasu ɓarayin mutane. Zama ya kan stool ya fara shafa kamsassun lotions ɗin da ya taho da su a jikin shi. Murmushi wanda ya sa fararen haƙoran shi bayyana masu kama da ƙanƙara lokacin da ya tuno sanda ya ce, "Shut up!" Lauratu ta ce, "Ba suna na Shatu ba fa, suna na Lauratu, ƙanwata kuma Hafsatu." A hankali cikin sauti ƙasa-ƙasa ya furta, "Poor village girl." A daidai lokacin ya kammala shafa duk wani abu da yake buƙatar shafawa a fatar jikinsa. Sannan ya tashi ya doshi drawer, ya janyo boxer short da vest, ya sanya, tare da ɗaukar wayar shi, ya dialing number Madrid. Tana shiga ya ji muryar Sumayya cikin ɗoki ta ɗaga. Kafin ta yi magana ya yi saurin katse ta da cewa, "Where is my Madrid? Please, ban san yin wata magana, ki bata, ina son yin magana da ita yanzu nan." Ranta ne ya ɓaci, ta yi kamar za ta yi kuka tana faɗin, "Amma yaya Ma'aruf, me ya saka ba za ka bari mu gaisa ba ni? Sai ka ce ba kanwarka ba kai ta yi min haka ko?" Tsaki ya tare da lumshe idanuwa a hankali ya ce, "To na ji, mu gaisa, amma ba na son ƙorafi, please." Ba ta yi fushi ba, duk da ta so ta mai ƙorafin me saka ya tafi ba su yi sallama ba. Amma ganin ya hana haka ya saka ta cewa, "Ina yini, ya aiki? Hope komai normal." Maruf ya tsaguta bashi dan ba ita yake son ji bai daure da kyar ya ce, "Yeah, normal." Kawai ya iya ce mata yi shiru. Jin haka ya saka ta ce mai, "Ya ga Madrid ɗin," tare da miƙa mata wayar. Ita kuma ta koma gefe tana jin Madrid. Ita kuma ta koma gefe tana jin Madrid na mai faɗa akan yadda yake nuna cewa baya son zuwa ƙauyen, wai ba sa wanka. Shi kanshi mara lafiya yana buƙatar a dinga gyara shi yadda zai ji daɗin yi masa binciken da ya dace. Dan dai ta nuna min cewa duk ɗaya suke, sai wanda ya fi wani tsoron Allah sannan. Maruf ya rufe ido yana son nuna wa Madrid irin abin da yake faruwa. Amma ya ga ta ki bashi goyon baya bare har ya ji daɗin cewa ba zai yi aikin ba. Hakan ya saka shi dafe goshi yana furzar da iska. Maganganun Madrid sun shige shi sosai.
Kuma sun daɗe suna waya tare, sannan ta yanke tana masa fatan alkhairi da fatan nasara. Lokacin Sumayya na zaune kusa da ita, ta kalle ta tace, "Madare, wai yaya Ma'aruf ba zai aure ba ne?" Dariya Madare ta tana girgiza kai, dan maganar Sumayyan ba kaɗan ta bata dariya ba. Sannan ta ce, "Wani irin aure, Sumayya? Duka Ma'aruf ɗin nawa yake? He is 24 years fa, idan wannan month ɗin ya mutu. Kawai ni dai yanzu burina akan shi Allah ya bashi sa'ar rayuwa daga nan har zuwa ƙarshen numfashi. Idan lokacin auren yayi, Allah ya bashi mata ta gari." Bata fuska Sarayya ta yi tana faɗin, "Amma Madare, ai yana da abin da zai riƙe mata yanzu, kuma wallahi baki ga yadda 'yan mata ke son shi ba a waje. Don babu wanda zai ce bai kai 30 years ba. Ni dai gaskiya a nema masa yarinya a cikin family ɗin mai aure kawai." Sumayya ta faɗa tana turo baki kamar wata 'yar yarinya. Dariya kawai Madrid ɗin da yi ba tare da ta ce mata komai ba. Dan ba maganar ma take so a ci gaba da yi ba. Kuma ita kan ba za ta kashe ɗanta da ƙananan shekarun nan nashi ba, tun yana yaran shi. San samu ta fi son shekarun shi su kai 32 sannan ya yi auren, dan lokacin ta tabbatar ya san yadda zai zauna da mace. Sumayya kam haushi ta ji da Madrid ba ta yadda da zancen ta ba. Ita idan son samun ta ne, ta fi son da ta gama secondary school a mata aure da shi, tunda yanzu SS3 take, kuma tana ganin ita ce daidai da rayuwarsa. Kuma ita a tsarin rayuwarta babu batun ci gaba da yin wani dogon karatu. Shin waye Ma'aruf? Ma'aruf Muhammad Ma'aruf shine cikakken sunan shi. Kuma shi ɗin ɗa ne a wajen Alhaji ‘yan Ma'aruf da Hajiya Hafsat Madrid. Gaba ɗaya suna zaune ne a garin Kaduna, unguwar Sarki. Mahaifin shi, wato Alhaji Muhammad Ma'aruf, wani babban ɗan kasuwa ne da yake da kamfani a Ibadan da suke fitar da sweet da splash. Sannan yana da wani a Kaduna da suke buga robobi. Yaran su biyu, Maryam ce babba sai Ma'aruf. Amma ita Maryam ta yi aure har da yaranta guda biyu. Ma'aruf ya tashi cikin gata da kulawa tare da tsantsar addini daga gurin iyayen shi da 'yar uwar shi. Yana da shekara 17 ya gama secondary school din shi. A kuma cikin shekara ɗaya ya samu admission a ƙasar Egypt cikin Cairo. A nan ya karatu shi tsawon shekara 4 ɓangaren laboratory. Sannan ya dawo gida Najeriya. Allah ya ba shi sa'ar rayuwa sosai, ya samu aiki a World Health Organization a matsayin WHO consultant. Sumayya ko yarinyar ƙanin Madrid ce, wato mahaifiyar Ma'aruf ɗin, wacce tun bayan rasuwar baban Sumayyar, Madrid ta dawo da ita hannunta da zama. Tun daga lokacin da ta dawo gidan, gaba ɗaya Sumayya ta ɗauki san duniya ta ɗora wa Ma'aruf ɗin, wanda gabaki ɗaya ba ta da wani tunani sai tunanin ta ga ta aure shi, su zauna a gida ɗaya. Kullum burin ta kenan ta ganta ga ta gashi suna wani abin da zai tabbatar da ita ce shi shine ita. Shi kanshi Ma'aruf ɗin ya sani da irin soyayyar da take yi mishi, saboda ta sha faɗa mishi irin yadda take ji a kan shi. Amma ko kallon ta baya yi da sunan soyayyar da take manna masa. Maruf kam bayan Madrid ta yanke wayar, sai ya ɗauki siririn farin glasses ɗinsa ya saka. Sannan ya jawo laptop ɗin, ya riƙo yana ‘yan bincike-binciken shi a ciki, wanda duk akan irin larurar su Malam Lado ne. Focal person ɗin shi kuwa suna rabuwa da Ma'aruf local government meeting suka shiga. Sai da suka gama sannan ya fito ya shiga Central Market da kuɗin da Ma'aruf ɗin ya ba da don siya wa jaririya kayan sawa. Wasu irin kayan jarirai ya siyo mata da ba su wuce na 10,000 ba, sannan ya dawo ya kawo mai unguwa ya ce a kai musu. Duk da haka mai unguwa ma sai da ya tsintar wa yarinyar shi, sannan ya taka da kanshi ya kai masa har gida. Lauratu ta amsa tare da yin godiya, sannan ta kai wa ummansu ta nuna mata. Godiya da wani irin jin daɗi suka yi, don har a lokacin babu sutura a jikin jaririyar. Gaba ɗaya wata irin rayuwa su Hafsatu Walle suke yi mai cike da hantara, kyara da tsangwama, gori, habaici da rashin mutunci. Duk babu wanda ba sa gani. Dukan gidan babu mai zuwa kusa da su, hatta yara ƙanana an hana su zuwa inda suke zaune. An sa musu tsanarsu ta dolen dole, wacce take neman zame musu bala'i da masifa a ciki. Sai dai kullum Lauratu za ta ɗauki ƙanwarta su je wurin Baffa a sace ba tare da kowa ya sani ba. Haka Hafsatu Walle ma takan saci jiki ta je ta gano mijinta ba tare da kowa ya sani ba. Wani sa'in sai ta je take bashi abinci sannan ta gyara mishi inda yake kwanciya don babu mai yi mishi komai. Gaba ɗaya rayuwar sai ta yi musu zafi. Abincin da za su ci ya fara gagarar su don sau ɗaya ake ba su abinci a rana, shi ma kuma sai da daddare. Kuma ko Lauratan ba zai iya isa ba, bare su ci su biyu. Don haka Hafsatu Walle da Lauratu suka dage suna sarfan kuɗi. Babu dare babu rana domin sarfawa kansu asiri. Da kuɗin da suke samu suke sayan gero da 'yar masara su ci abinci, amma duk da ba su da abin da za su ci, haka za su wuni da yunwa. Ko da za a zubar da abinci a gabansu, ba wanda zai ba su. Gara ma Inno wani sa'in tana kula da su ko ta ba su rabanta, ko kuma idan tana da wani abin ta ba su sarrafa. Abin da uwa sai ta fara tausayin su, ta je ta samu Arɗa ta ce masa, ya kamata su je gidan su Malam Lado su ji me ake ciki, tunda su ba su aiko ba sun ce gashi gashi. Su ma kuma daga nan sashen ba su aika sun ji me ke faruwa ba, tunda suka dawo. Bai musa mata ba, ya shirya shi da Hafsatu Wallan da jaririya suka tafi.
Suna shiga garin yara suka tare su da cewa gagayyar tsiya, gagayyar Allah tsitsi Allah ne. Arɗa jiki na rawa ya kalla Hafsatu Walla da kanta yake kallon ƙasa, jiki duk a sanye, jin abin da yaran garin suke faɗa musu. Dukkan da kai ta sake yi ƙasa tare da gyara goyonta, tana jin wani irin tashin hankali da fargaba suna diran mata. Cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka fara fitowa daga gidajensu don ganin su waye gayyar tsiya da suka zo musu. A eh, lallai kam gayyar tsiya ce a garin. A'a, cewa Kundum tare da komawa cikin gida ta sami mai tafsa da ke zaune tana tsige tafasarta, ta ce, "Abin kunya baya karewa Hafsatu Walla ne kam ko?" Azababa mai tafsa ta ce, "Ke Kundum, ni ba na son munafincin jaraba. Dan kin ga ba na son ko jin sunan Hafsatu Walla shine da gulma ki ta motsa sai ki dinga kira min ita, salon kawai na dinga ɓaci." Watsa hannu baya tai tana faɗin, "A hayye nanaye. To mai da wukar, kin ji mai tafasa? Gashi can Hafsatu Walla da tsohon da na gani sun nufo gidan ga. Shi yasa na zo na faɗa miki dan kina da duka kalaman ci masa mutunci. Ba tare da kin kakare ko kin manta abin da zaki ce musu ba. Yo wannan ai dama ce da zaki amfani da ita wajen barin da ɗanki bawan Allah da bai san inda yake masa daɗi ba. Ki zare shi da ki liƙa masa ehe nan da ƙayaye miki a cikin gidanki." Zumbar kuwa mai tafasa ta miƙe tare da hankali ƙwaryar tafasar da take gyarawa. Ta zube a ƙasa, ta yi waje tana faɗin, "Ta kwarin kwatsa yau a garin nan sai na yi kisan kai. Yau da ɗiba albarka da lalacewa da tsakwarin raini bayan cin amanar mu da aka yi shine za a kwaso ƙafafuwa a ce za a shigo mana gida? To uban me ya kawo ku? Kai kuma tsohon banza ka kwaso lauyayyen wuyanka kamar raƙumi ka taso yarinya da ƴar shege a gaba. Kun taho nan. Me za ku faɗa mana?" Tsaye da suke kamar an dasa kara suna kallon ta. Har ta ƙaraso gaban Ardo, ta tsaya tana watsa hannu a baya cikin yanayi na bala'i. Ta sa yara tsayuwarta tana huci ta ce, "Na ce me ya kawo ku? Me ya kawo ku nan garin? Ko me za ku yi?" Da suke shiru suna kallon yadda take faman yin muci-muci da idanuwa tana cewa, "Lallai kam Ardo, ka cika babban banza, babban kwabo. Tunda har baka ji kunya shigowa garinmu da wannan gayyatsiyar ba. To wallahi ta kwarin kwatsa dubu kun ji kunya, kun sha haushi, maciya amana kawai." Dan ne fushin shi yana faɗin, "Ki yi haƙuri tsohuwa, mu shiga ciki sai mu yi magana." Hannunta ta watsa saman fuskar shi kamar za ta kai mishi duka take cewa, "An ƙi a shiga ciki ɗin, tsohon kawai mara mutunci, watsatsu masu gadon abin kunya. Yo mu shiga ciki ka yi min me, ɗan iska ka mai da mu? Wallahi Arɗani da kuɗi yanzu sai rashin mutunci a tsakani, don kun riga da kun zubar da shi ya bi ƙasa." Juyawa ya a fusace yana kallon Hafsatu Walla kamar zai rufe ta da duka ya ce, "Kin ji kunya Hafsatu. Gashi nan kin saka an wulaƙanta na inda ba isa ba. Kar da abin da kika aikata har ake min irin haka a cikin mutane. Ai kin ji daɗi ko? Wannan shine abin da yake son ki ga an yi min ko Hafsatu? To yayi." Yace yayi kyau. Wani irin marayan kuka Hafsatu ta saki da ƙarfi tana girgiza mishi kai alama a'a. Cikin shaƙewar murya saboda kukan da ta sha take cewa, "Ka gafarce na Ardo, wallahi ban aikata abin da suke zargina da shi ba. Wannan ‘yar ta halarci kuma ta Lado ce, na rantse da Allah kuwa." Ardo bai wani kula ta bai ce, "Tir da ke Hafsatu, kin cuce ni, kin cuci kanki da ‘yar yarinyar nan da bata san komai ba. Haka za ta tashi cikin bala'in da kika janyo mata. Banda haka me ya saka lokacin da Ladan ya neme ki, baki nuna mishi aibin da abin zai haifar ba? Amma kika biye mishi, gashi nan kin saka an wulaƙanta mu babu gaira babu dalili. Gashi nan kin haifar mana da abin kunya a cikin zuri'anmu. Wa zai yadda da ke cewa wannan diyar Lado ce?" Kundum ce cikin sauri kamar an saka da ita ta ce, "Can ta matse muku a matsayin masan matsalar ku munafukan Allah kawai. Yanzu dai sai a ƙara gaba. Dan me tafasa ba sakare bace da za ta karɓi shege a matsayin jikarta. Kin gani ba na son fa munafunci Kundum. A na ce miki idan ina tsiyata ki daina saka min wannan wagigen bakin naki. Ki rabu da ni, na fi ki sanin yadda zan yi da duk wani makirci nasa da za su dora wa Laduna. Ki bani na ce ki ƙyale ni." Mai tafasa ta faɗa tana watsa hannu a gaba. Sannan ta shige gidan tana faɗin, "Ai wallahi wani kukan ma sai ranar da Laduna ya warke zaki sake yin Hafsat Walle." Da kaga ta kuma tana yin balda duk abin da ta ci karo da shi a hanya. Wani irin ɓacin rai take ji na ganin Hafsat Walle da jaririyar nan. Idan tana tuna cewa an liƙa wa ɗanta yadda bai ji ba bai gani ba, sai ta ji zuciya tana sake tafasa, tana jin kamar za ta cire. Ta janyo wani faifai mai ɗauke da wani busasshen tuwo da alama ita ce ta shanya shi. Ta shiga hure ƙurar da ta baibaye busasshen tuwon tana sake yin ƙafa. Wani irin alwashi take ayyanawa a zuciyarta. Tana jin in dai tana rayu bayan mai shafa wa ɗanta kashin kaji. Juyawa suka yi, Hafsat Walle na kuka ka shirɓan haka suka tafi gida. Sauran mutanen garin kuma suka bi su da ihu tare da zagi har suka bar cikin garin. Ko da suka koma gida, Arda dukkanin mutanen gidan ya tara a tsakan gida, a fusace yake cewa, "Ni kam dai na yafe Hafsat cikin yara na. Don ban haifi yarinyar da za ta saka wulaƙanta ni ba a duniyar nan. Kai, kamar ni Arda da kaina ba aike ba, yara za su zage ni saboda an jangula min masifar da ban ji ba ban gani ba, ban ma ɗauka ba. Haka kawai a yi min tofin alatsi ne saboda abin da ban san yadda aka yi aka samu ba."
Kuka Hafsatun take kamar ran da zai fita, yayin da ta duka a saman gwiwarta tana ba shi haƙuri, amma sam ya ƙi kula ta. Ya juya zai tafi, Indu ta kasa jurewa ta tashi ta tare shi a sanye tana faɗin, "Ardo, ka saurare ta da girman Allah. Ka ga dai ka da wanga jaririya ka gane ta halarce. Me yasa ka za mu ƙi ta?" Kai tsaye cike da tsananin fushi da shi kanshi bai san yana da shi ba yake cewa, "Saboda iyayen yarinya ba su karɓe ta ba, kuma ni ma na kasa gaskata Hafsata akan Hafsa. Yau akan sa aka wulaƙanta ni, aka ci min zarafi ta hanyar wulaƙanta ni a cikin yara ƙananu. Kin ga abin da aka yi min ne? Oh, eh, ba ki gani ba, shi ya saka kike cewa ne haƙuri. Ta yaya ma yake tunanin zan karɓi Hafsa ne? Ni ban hana Hafsa kuwa rayuwa a gidana ba, amma ko ƙwaya hatsi ban yarje a bata ba in dai nawa ne. Ba zan iya ciyar da su ba alhalin ba mu san inda ta je ta yi abin da ta yi ba har ta sami damar haihuwa ba." Yana gama faɗa haka ya juya ya bar gidan. Bayan sati 2, Maru bai bayar da magunguna aka kawo Malam Ladan kafin su gama bincikensa a kan shi, sannan ya koma gida. Tarba ya samu sosai a gurin Madrid da Abba. Sumayya kam sai iya yi take yi, amma ya nuna bai san tana yi ba. Sai da ya huta sannan ya kalli Madrid yana ɓata fuska ya ce, "Madrid, kotu zan koma wallahi, wannan aikin duk ƙarya ce, an riga ya an yi eradicating cutar a Najeriya. Haka nan muke wa mutane ƙarya." Hararar shi ta ce, "Ba na son haka Maru. Aikin naka kake ƙaryatawa?" Langwaɓe kai ya cike da son ta goya masa baya ya ce da ita, "Madrid, gaskiya na faɗa miki ni karatu zan koma." Cikin girgiza kai Madrid ke cewa, "Ka ce karatu za ka koma kawai Maruf, simple, amma ba sai ka ƙaryata aikin ka ba." Limshe ido yana turo baki ya ce, "Eh." Madrid murmushi tai tana girgiza kai, sannan ta ja wani littafi ta miƙa mishi tana faɗin, "Ka duba wani littafin, akwai addu'o'i da yawa a cikinsa. Sannan yau kai istikara, ka nemi zaɓin Allah akan karatun ko barin shi kafin na faɗa wa abbanka." Jin abin da ta ce ya sa ya gyara zaman da yake cike da farin ciki. "Thank you Madrid," ya faɗa yana murmushin jin daɗi. Daga haka suka ci gaba da firarsu cike da nishaɗi. Bayan ya istikara ya faɗa Madrid ɗin cewa yana tunanin karatun nashi alkhairi ne. Jin haka ya saka ita ma ta fara yi masa addu'a, tana kuma ci gaba da neman masa zaɓen Ubangiji. Ita da kanta ta faɗa wa abban shi abin da masu kuɗi, sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci an shirya tafiyar shi zuwa ƙasar Indiya. Ma'aruf ya ji daɗi sosai, ko babu komai zai je ya ƙaro ilimi ya kuma samu nutsuwa akan abin da yake zuciyarsa. Ba kamar yana nan ba da za a ita saka shi yin abin da baya jin yi a lokacin da ake son yi. Kuka kam Sumayya ta sha shi kamar za ta mutu saboda kawai zai yi mata nisa. Ta saba ko ba za su yi magana ba akalla za ta gan shi, za ta ji muryar shi, za ta ga girmawarsa jefi-jefi. Amma idan ya tafi Indiya ta san sai ta ci kwakwa kafin ma ta ji muryarsa, bare kuma ta sa shi a ido. Babu yadda za ta yi haka tana ji tana gani Ma'aruf zai tafi ya barta. Hafsat walle rayuwa suka fara yau da daɗi gobe ba daɗi har zuwa lokacin da Hafsa ƙarama ta fara wayo. Duka gidan daga Laurata sai Umma ne kawai ke ɗaukar ta. Tun tana ganin mutanen gidan tana miƙa masa hannu, alamar su ɗauke ta, har ta daina. Sai dai idan Laurata na aiki ta rarrafa kusa da ƙatuwar bishiyar kukan da ke gaban gidansu ta zauna. A nan ne za ta yi wasan ta ita kaɗai har sai lokacin da Lauratun ko Umma suka gama aikinsu, sannan su ɗauke ta su shigar da ita gida. Wani sa'in ma har a gama magariba tana zaune gurin babu mai kula ta. Daɗin daɗawan ma ko za ta yi kukan duniya babu wanda zai kula ta. Daga iyalan gida har mutanen unguwa bare kuma a ɗauke ta. Gashi Allah ya zuba mata wani irin kyau, kamar ita ta kanta da farin jini a wajen mutanen waje. Sai duk da haka ba za a ɗauke ta ba. Babban tashin hankalin ma mutanen gidansu ba sa ƙaunar ta ko kaɗan. A haka dai lokaci na ƙara ja har Hafsatu ƙarama ta shekara 4 da haihuwa. Lokacin ta fara magana sosai, sai dai bata cika surutu ba. Idan kuwa haka ji tana magana, to da Lauratu take yi. Gaba ɗaya ba ta kula kowane yaro, kamar yadda babu mai kula ta ita ma. Wata irin rayuwa take da bata san daɗin hira ba ko wasa cikin yara, ko jin daɗi irin na yara. Daga ita sai Lauratu da idan ta samu lokaci za ta tsaya su yi. Duk wani hidimarta yana ga yayarta, komai nata yana hannun Lauratu. Abin da ke haɗa ta da Umma idan sun zo bacci. Haka Hafsatu ƙarama za ta wani tana wasanta a bakin bishiyar kuka ita kaɗai, saboda duk sun hana yara tsaranta yin wasa da ita. Cikin lokaci kankani ta fara yin wani irin kuka na masifa. Duk inda lokacin magariba yayi, haka za ta yi ta ihu tana zambarwa tare da miƙe-miƙe, kamar za ta shiɗe. Tun abin baya damun ummanta, har ya fara damunta. Ta yaya za a ce yarinya za ta wuni tun safe tana wasanta, amma da magariba ta yi shikenan ta gama duk wata walwala har sai dare ya taki? Dan wani sa'in ma haka za a wuni ba a ganta ba. Gaba ɗaya sai gab da magariba sannan Lauratan za ta ganta zaune kusa da ƙatuwar kukar da ke gefen gida. Duk da haka ba su ɗauki mataki ba, duk da cewa ba wai sun san takamaiman abin da yake sa ta yin hakan ba. Cikin ɗan lokaci ƙalilan, Sallau yaron ƙanwa Ardo ya nuna yana son Lauratu da aure. Dukkanin mutanen gidan ƙin amincewa suka yi, wai kada a goga musu abin kunya, domin irin wannan abin jini yake bi ya cika dangi. Don haka duk suka murje ido suka ƙi ba da goyon bayansu.
Amma da yake tsaye yake, ya nuna babu wanda isa ya hana shi auren Lauratu, tunda ba ita ce ta yi abin kunyan ba. Ba dan an so ba aka saka baikon Lauratu da Sallau. Da yake gidan gandu ne, a nan ya yanki fili ya ƙaramin ɗakin shi za su zauna bayan sun yi aure. Lauratu tana zaune tana wanke kwanukan da suka yi amfani da su, ummansu kuma tana surfa masara, yayin da mutanen gidan kowa yana ta aikin gaban shi. Masu yada musu magana na yi, masu habaici ma na yi. Amma babu wanda ya kula su a cikin Lauratu da Umman Hafsatuwa. Hafsa ƙarama na zaune a bakin bishiya, ta yi buɗe-buɗe da jikinta, ko riga babu a jikin nata. Daga ita sai ya galgalallen pant da ya gama cin duniyarsa, amma an kasa yi mata sabo. Wata ‘yar ƙaramar bebin kara ta haɗa tana saka mata kayan leda, hankalin ta kwance, sai murmushi take zubawa kamar tana wasa da mutane. Jummai ta gifta ta gaban da tare da yin ƙwallo da kayan wasan Hafsa ƙaramar. Cike da masifa tana hararta kamar idanunta za su cire take cewa, "Shege yarinya. Ita ba gidan ubanta ba amma ta cika mana gida da tarkacen hauka." Ɗauko Hafsa ƙarama dai tana hararta cikin maganar da bata gama biye mata baki ba ta ce, "An Jummai, Allah ya isa na." Binciko ta Jummai ta wanka mata wani irin zazzafan mari, kamar ta samu fuskar babba. Sannan tana huci kamar wacce ta ci gudu take cewa, "Eh, kaga shege yarinya mara kunya. Hanni zaki wa Allah ya isa a gabana? To ƙare min Allah ya san ki ga yadda zan yi da ke a gidan nan. Dan malafar buhun uban da ba a san shi ba." Dukar da kai Hafsa ƙarama tai tana surutai ƙasa ƙasa tare da hararar Jummai ta ƙasan ido. Laure da ce ta saurin zuwa gurin ta kama ta tana faɗin, "Me saka kika yi mata Allah ya isa, ƙarama?" Shiru Hafsa ƙarama ta yi tana kallon ƙaton cikin Jummai sannan ta ce, "Ba abincin amarya ba ne ta zubar? Kuma sai na faɗa wa Aida mijinki ya satan mishi kaza kun dafa a ɗakin ku kun cinye tas ba ku bashi ba. Ni ma ba ku bani ba. Daga ku sai ɗiyoyin cikin ɗakin ku." Jummai ta zabura ta yi baya. Ta kuma yiwuwa gaba tana ware ƙananan idanuwanta. Cike da bala'i da masifa take cewa, "Iye, munafaka. Auni zaki jawo shara a gaban ido na, ƙarama?" Jummai ta faɗa tare da fito da idanuwa waje tana jin kamar za su ciro daga inda Allah ya dasa mata su. Ganin da ƙarama ke yi da idanuwa tana kuma motsa baki ya sa Jummai haɗiye ragowar masifar da ke maƙale a bakinta. Sannan ta bar gurin buguzun buguzun tana waigen su. Kai da ka gani ka san ba ta da gaskiya. Da kallo Lauratu ta bita, sannan ta ja hannun Hafsa ƙarama suka nufi inda suka ajiye ruwa. Lauratu tana faɗin, "Ƙarama, kana sake jin wannan maganar ta fito daga bakin ki, kin ji ko? Sannan wa ya faɗa miki sun saci kaza arɗo, ƙarama?" Kallon Lauratan Hafsa ƙarama ta yi da idanuwanta da suka rine suka koma jawur da su, wanda har Lauratan sai da ta tsorata, ta sake ta tare da ja da baya sannan ta ce, "To ni ce nan, eh, ni ce na gani da kaina. Kuma idan ƙarya ne ki duba cikinta, akwai sauran naman da bai gama narkewa ba." Dafe ƙirji Lauratu ta yi tare da sake ja da baya tana kallon Hafsa ƙarama. Cikin tsananin tashin hankali da tsorata Lauratu take cewa, "Na shiga uku ni Lauratu. Ya za ni daga cikin mutum ni kam ƙarama? Yau ni da ba manya ba ina ni ina wanga aiki?" Shiru Hafsa ƙarama ta yi mata ta ɗibi ruwa tana sha, lokaci guda idanuwan da suka washe. Suka kuma fararen tas da su. Sannan ta nufi bukas ta bar Lauratu a nan tsaye. Tana kallon ta cike da al'ajabi. Turƙash, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Da alama dai Hafsa ƙarama zamanta a gindin bishiyar kukan nan ta yi gamu. Wannan shine ana wata ga wata, domin in magana ta fito tana iya ganin abin da yake cikin mutum. Bayan sheganta ta da ake kuma ga zargin maita da zai zo ƙarawa kanta. Da wanne za su ji kenan? Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na huɗu. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.